Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد.
Ya ƙara lafiya.
Masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin albarka, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin ni'ima, annabin tauba, annabin izzi, Annabin rahamati, bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
To ‘yan uwa, kamar inda aka sani, a wannan ƙasar da ake yi na awa 500, Albidaya wa Nihaya, ina yawan faɗa, godiya ake wa Allah ba dan an yi ba. Ba wani wanda ya isa da zai iya tsayawa ya faɗi darajar annabi, darajar annabi wanda isanta Allahu.
La ilaha illallah.
Shi ya ba shi darajar. Ba wanda ya isa ya faɗi
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Albarka annabi sai Allahu, shi ya ba shi albarkas. Ba ne faɗi yi sai faɗi girman annabi Muhammadu sai Allah, shi ya ba shi girman. Wa wannan ya sai faɗi ni'ima irin ta manzan Allah sai Allah, shi ya ba shi ni'imar. Ba wannan sai faɗi aminci irin na annabi, shi ya ba shi amincin. Ba ne sai ya faɗi wato mu'ujiza ta annabi sai Allah da ya ba shi mu'ujizas. Ba wanda ya sai faɗi matsayin annabi yanda yake haƙa ƙadarihi wa miqdarihi azim sai Allah shi da ibashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane wannan muna faɗa ne, wala in shakartum La azidannakum.
La azidannakum.
Allah ya ce in na ba ku kyauta kuka gode sai in ƙara muku. To Allah bai mana kyauta ba sai da ya ba mu annabi Muhammad. Ba mu samu albarka ba sai da ya ba mu annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ba mu samu daraja ba sai da darajar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shi Allah ya tattaro ibe komai. Al'umman baya ana gaya musu wannan?
Ina.
Ba su da wannan matsayin, ba su da wannan darajas, ba su da wannan albarkas, ba su da wannan ni'imas, ba su da wannan rahamas, ba su da wannan gafarar, ba su da wannan munajatin su da Allah sai al'umma annabi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. La ƙara lafiya.
Qur'ani ma sai ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awati da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan al'umma ita Allah iya ga hijabi saboda kadarin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu roƙi Allah mu da shi ba hijabi, muna faɗa ya amsa mana.
Allah.
In kaga Allah ya ga hijabi tsakaninka sai annabawa. To amma mu al'umma annabi, shi sa manzo Allah ce al ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke, irin su Abubakar Siddiqu, irin su Umar bin Khattab, irin su Usman Zunnuraini, irin su Aliyu dan Abu Dalibi, irin su Abdurrahman bin Aufin, irin su Sa'ad ibn Ubada, Sa'adu ibn Abi Waqas, irin su Abu Talha, su Ukasha ibn Muhsin da makamantan su Anas, duk suna nan ratata da yawa.
Gaskiya ne. Masoyin manzon Allah. Masoyin manzon Masoyin manzon Masoyin manzon Allah. Masoyin manzon Masoyin manzon Masoyin La ilaha illallah.
Allah ya musu albarka. Malaman al'umman manzon Allah kenan. To tafi in bi ka zuwa kan manyan shehunan mu, manyan waliyan mu. Mu dama ba a samu a ciki. To ai mutum da mun sa shugabanni, mu sai mu tsaya a bayan su. Allah ya ƙara musu rahama, Allah ya ƙara musu ni'ima da albarka, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. To kamar inda aka sani, ana tarihi na annabi Isa ne, kuma ana tarihin annabi ne muka shigo da annabi Isa idan a samu albarka da yawa. To annabi Isa an haife shi. Bayan an haifi annabi Isa alaihi salatu wassalam, an gane? To annabi Isa da kamar inda na faɗa a baya, annabi Isa ina da girma, ina da martaba, ina da daraja, kuma irinsa annaba guda ɗaya ne, shi kaɗai aka haifa ba tare da uba ba, ya zama shi na kumfa ya kuni ne ruhullah. An gane? Allah ya turo, mun ji duk a bayan da aka sa ainihin ran iska ce Allah ya sa aka saka ta.
Tana zuwa ƙirji, Allah ya ce kun Isa fa yakunu, sai i zamo yanda Allah yake so i zamo Isa ɗin ya zamo.
Allah.
An gane?
Na'am.
Dan Allah ice ita Maryam wa ibnaha da ɗanta Isa ayatul lil alamina.
Na'am. Na'am.
Aya ne ga duniya gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
A ce duk duniya ita ce namiji bai taɓe mata haka ba. Ta zo da ɗa annabi bature kyakkyawa mai littafin Injila.
La ilaha. Gaskiya. La ilaha. Na'am.
Ai a so shi.
Dole.
Mu musulmi duk wanda bai so Annabi Isa ba to ya yarda.
Na'am. Gaskiya ne.
Annabi Isa ka yarda da komai ka ce ban yarda da Isa ba, to a babin imani ka yarda.
Gaskiya Gaskiya ne.
Dole ka yarda da shi.
Hauka tafi.
Muna son sa.
Gaskiya ne.
Annabi ne na Allah.
Gaskiya ne.
Yawwa. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala bayan an haife shi. Mun ji inda Maryam ta zo da shi da inda duk dai abin da ya faru ya faru.
Na'am.
To sai akwai dutsen da ake ce man Nasaraniyatun.
Na'am.
Nasraniyatun dutse ne sai tura suke zama a kai.
Na'am.
Sai ake ce musu Nasara. Kamar dai ɗan dala ka je kanta a ce ɗan dala ne.
Na'am.
To eh, amma gaba ɗayansu Yahudawa ne.
Na'am.
To wannan ɓallin sai ya ɓalle nan ake cewa Nasaraniyatu, wa'ancan Nasara ne.
Na'am.
Wannan kuma sai ake cewa Turawa ne. An gane? Wa'annan ake cewa Yahudawa, wannan ake cewa Nasara.
La ƙara lafiya.
Eh, ka ji dalili, eh, sai abin ya samu rarrabewa a wajen, eh. To mutane gaba ɗaya suka taso gaba ɗaya kamar inda na faɗa.
Na'am.
Allah ya ce kar ta yi magana da kowa ita Maryam. Ta yi azumi kuma ta yi azumin. An gane? To bayan an yi abin da aka yi, suka zo gun Annabi Zakariya, suka ce ya Zakariya, wannan yarinya kai mata aure ne Maryam?
Na'am.
Ice a'a. Ikira Maryam. Maryam ɗan waye? Ta ce daga jikina ya fita ɗana ne.
Na'am.
To ni ban miki aure ba. Mahaifiyarki ta mutu, mahaifinki ya rasu.
Na'am.
Ba inda yake sai a nan. Kuma kina yin abu na baiwa. Kin zama kina share Baitul Maqdis.
Gaske.
Ki zuba ruwa.
Na'am.
Kina ce masallaci a gaban Allah kowa ya bacci, Maryam tana ciki. Tun tana yarinya ta ɗauki al'adar tsofaffi. In ka kula mace ba ta koma ga Allah sai ta ɗan tsufa kullum da carbi. Ba haka iyayen mata suke ai, ko ba haka ba? Kai ka ga budurwa da carbi, ai ba zai yi ba Allah ce, amma da ta fara tsufa to kuma sai a koma ga Allah. To ita tun tana budurwa Maryam sai ta koma ga Allah kawai. Ta zama mai inaba ilallahi, mai koma zuwa ga Allah. To wannan ta sa ta ce ni ba wani mutum da ya taba taba ni.
Na'am.
Ban taba ganin mutum ba ma. Ta ce amma ya Zakariya, ka ji duk ta gaya mai da suke da Jibrilu.
Na'am.
Wa'annan sai suka ce to ba a taba gani ba a duniya an haifi ɗa sai namiji ya taba wannan matas.
Na'am.
Ta ce ni ko namiji bai taba taba ni ba a rayuwata. Kuma gashi na zo da ɗa, kuma ina jinjiri gashi yana wa'azi. Farkon magana Annabi Isa, qala inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyyan wa ausani, yemun wasiya in tsaye da sallah, a ba da zakka, in kyautata ga babata. Ba ce iyaye ba, sai aka ce wa barran bil walidati, in kyautata ga babata Maryam.
La ƙara lafiya.
Ban zamo mai taurin kai mai girman kai a gare ta ba. To kaji yanda uwa take.
La ilaha.
Annabi ne amma ice an ce in mata biyayya, kar in mata girman kai, ita ta haife ni.
Allah ya saka da alkhairi.
To kaji, to yanzu me kai baba ka girman kai. Annabin Allah yana jinjiri ya faɗa haka.
Allah ya ƙara lafiya.
To ƙarshen mu'amala Annabi Isa ɗan Maryam, wa'annan mutane da suka taso gaba ɗaya,
Na'am.
akwai wani kwanti, kwanti Banasare ne, kwanti sunansa, ilimi ne da shi, ya san ilimin Attaura sosai.
Na'am. Ƙara lafiya. Ɗauka tafi.
Kwanti sai ce ai ba a taɓa ganin haka ba. Sai ce tun da ke baki sani ba mu za mu gano.
Na'am.
Kwana ɗaya da yini ɗaya zo tara mutane, aka kira Maryam ga Isa ga Zakariya.
Na'am.
Yace ya je ya gano Allah ne mijin Maryam,
La ilaha illallah.
kuma wannan ɗan Isa ɗan Allah ne.
La ilaha illallah.
Ƙur'ani ce sun ce inna Allah thalithin salasa.
Na'am.
Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah.
Wa iyazu billahi.
To daga nan sai abu ya lalace.
La ilaha illallah.
Bai ko ana gani idan Annabi Isa ya zo zai gyara duniya.
Na'am.
To da izo shi bai taɓa cewa shi ɗan Allah ba ne.
Na'am.
Shi bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, An gane ai, ɗan baiwar Allah ne Annabi Isa.
Na'am.
Amma dai na kun fa yakunu ne, ba shi da uba.
La ilaha illallah.
Kuma Allah ya tsari, na buga muku a baya.
Na'am.
Ya kirkiro Adam ba uwa ba uba.
Na'am.
Maryam an fidda ita, ai Hawwa'a an fidda ita ta jikin Annabi Adam daga haƙarƙarinsa, shi ba haihuwa ta yi ba ta ƙasa ko ta baki, a haƙarƙarin aka zara i zama Hawwa'a. Ita kuma Hawwa'a, ita da Adam aka ce su haifi mai uwa da uba.
Allah.
Sai Allah ce za mu cire ɗaya ta ya zama na uku, na huɗu za a haife shi ba tare da namiji ya taɓa taɓa ta ba, iko ne daga gare mu.
La ilaha illallah.
Allah ce a ciki sai muka yi makaho, muka yi kurma, muka yi bebe, muka yi kuturu.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Muka yi dogo, muka yi mutawassuɗi, muka yi gajere, muka yi wada, muka yi fari, muka yi baki, muka yi ja, muka yi surkanu, muka yi mai arziki, muka yi matsakaicin arziki, muka yi talaka, muka yi miskini fakiri, muka yi wani maɗaukaci ne za mu ba sarauta, wani kuma sai mu ce bi mai sarautar, ta nan za ka ci abincinka duk inda ya ce na'am.
La ilaha illallah. La ilaha Na'am. Na'am. Allahu Akbar. Na'am. La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
Ba haka ake yi ba?
Gaskiya ne.
Ya ce muka fidda annaba da manzanni a ciki, muka fidda malamai, muka yi masu neman ilimin, muka yi jahilai,
Na'am. La ilaha illallah.
muka yi matsakaita don ku haɗa kanku. Allah ya ce amma ni ne Allahnku. Duk wanda ya ce ga wani Allah bayan ni, to Allah ya ce mun ɓata da shi, ya kafirce mun, ya bijire mun, ya butulce mun, kuma zan damƙe shi.
Allah. La ilaha illallah.
Shi sa duk wani mutum da ka gani a duniya akan addinin musulunci ake haihuwarsa, sai dai ɗaya daga iyayensa mai da shi ba nasare ko ba yahude ko ba majusi.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
An gane ai?
Na'am.
Wato da ya taso sai ga ana kai shi inda ba nan ba.
Na'am.
To wannan ta sa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, wannan ta sa Maryam sai ta goya shi a baya.
Amin. Na'am.
In ta yi fitar da taro sai ta sauke ɗanta, sai ce ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, Allah mai kashewa ne, mai rayawa ne, shi raye ne baya mutuwa.
La ilaha illallah.
Ni Isa ɗan Maryam, Allah ya ba da aya a kaina da babata, ba tare da namiji ya taɓa taɓa babata ba, ta haife ni da ikon Allah.
Allah.
Ni na kun fa yakunu ne a gun sarki Allah. Wannan ta sa a zo a tari gaban Isa, duk tambayar da ka zo da ita sai Annabi Isa ya baka labari. Wannan ta sa Maryam ta goya ɗanta. In ta goya suka tafi hanya, sai ce baba kar ki sake wani mutum ya baki kuɗi ki karɓa ki ci, kar ki karɓi sadaka, kar ki karɓi kyauta.
Gaske. Na'am. Na'am.
To ya za mu ci abinci? Ce gani.
La ilaha illallah.
Yana yaro sai fa'asun yayi gatari da sun tafi da babu, sai ya ce zauna a nan ki gani. Sai je ka da bishiya a daji, yayi turmi, ya taɓarya, ya sabo a nan yana jinjiri.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Ka ji wani annabi yana jinjiri, to banda Allah zai wannan.
La ilaha illallah.
Sa ƴan uwa, an ce Allah ya abu kawai yayi.
La ilaha illallah.
Ka zura Allah ido kawai. Annabi Isa kenan.
Na'am.
Na rantse da Allah tun daga nan ya ce katta kuma cin abincin wani.
La ilaha illallah.
Shikenan ko aka rufe ba wannan magana, an gane ai.
Na'am.
Wannan magana an kau da ita. Saboda haka wannan ta sa ƙarshe Annabi Isa ɗan Maryam jinjiri fa ya kada bishiya, ya yi turmi, ya taɓarya, ya ɗauko a nan turmin ya fi shi girma.
La ilaha La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
Amma ka san da yake masu ya ɗan ɗaga shi kaɗan haka, yana tafiya ɗugul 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 ɗugul.
Allah ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Kan yaya.
Ita kuma ga mahaifiyar kayan karɓe ka ce a'a aikin na ne ai ba zan sake aiki ba.
Kan yaya.
Sai an je dab da cikin gari sai aje a nan, sai ce nemo mai saye.
La maimaita Madina.
Idan aka zo aka siya, sai ce duk yanda aka siya kakki rage, kakki daɗa, da an ce kaza ki ce kawo. Sai a siya, maimakon a siya dirhami 10 sai a ce dirhami 4, sai ya ce karɓi. Idan ta karɓa sai ya ce a cikin gari a siyo gurasa ko waina. Da an siya an ci sauran sai ya ce bayar. Ta ce in an jima ce baba ke ce da jimawa Allah ne. Haka yake ce mata baba ke ce da jimawa Allah ne ke sani ko ba za mu kai jimawa ba. In mun kai jimawa mu nemi na jimawas.
La ƙara lafiya.
Shi Allah yana nan zai ba mu.
La ilaha illallah.
Bai taɓa Ajiye abinci ba dan an jima ko gobe.
La ilaha illallah.
Annabi Isa ɗan Maryam. Shi sa ake ce masa sahibu zuhudi.
Na'am.
Ma'abocin gudun duniya. Yanzu kai ka samu kuɗi. Ai ajiya ma sannan aka fara har banki ake ko ba banki. To shi akwai shi sa kaga akwai annabawan da wallahi ba ka iya bin su ba.
Na'am.
Ba za ka iya koyi da su ba. Kaga wannan Annabi Isa ne ɗan Maryam. To wannan a taƙaice ta zama al'adarsa. Sai ta je da shi wani gida, Annabi Isa ya fara gudunsa ko ina gab gab gab, shekararsa 7.
La ilaha.
Ta je wani gari, an gane.
Na'am.
Da ta je garin, a sunan garin kusa da Afasus, kusa da Italiya, kusa da Rome, Romawa kenan.
Na'am.
Ka san a nan Papa Roma yake.
Allah ya ƙara lafiya.
A Rum ɗin ba?
Na'am shi.
Ai a nan Papa Roma su yake. Eh, na duniya gaba ɗaya. Har yanzu ma ai. Ai saboda a nan aka yi, za mu zo gun zaka ji dalili.
Na'am shi.
Shi yasa suka ce a nan ma kanisar da ba kamata a duniya ta Kirista a nan take.
Hauka tafi.
A Rum, Italiya. Mutanen Ashabul Kahf ma 'yan nan ne.
Na'am.
'Yan Rum ne, Rumawa ne. Ka gane ko? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala ta je da shi cikin gidan, to cikin gidan akwai makaho, akwai gurgu.
Na'am. Na'am.
Ta je da Annabi Isa irin bakuntan nan. Mai gida ce, to waye wannan? Ice annabin Allah ne. Ice a'a. To dama akwai annabi ƙarami? Ce ya Allah ne babba dama. Kowa ƙarami ne, ko babban ma ƙarami ne a gun Allahu. Annabi Isa yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi.
La ilaha illallah.
Sai mai gidan ya ce to abin da nake so da ke Maryam, in dare yayi, do Allah do Annabi, shi wannan yaro naki muna so ya mana wani abu guda ɗaya. Muna dafa abinci a gidan. Mu 30 ne a gidan, amma wancan gidan wannan da kuka zo ba kowa gidan, saukar baki ne, wancan gurgun ya zo da wannan makahon, ku yi haƙuri ku zauna a nan. Amma in dai annabin Allah ne, to za mu kawo abincin da muka yi baya isa, yi mana abin da abinci zai isa. Ta ce Isa za ka yi? Ice za a yi.
Na'am. Allah ya
Ice ai Allah ne ya aiko ni.
Gaskiya ne.
Ice a kawo kayan. Da aka tashi gurasa kifi bakwai. Kana jin karatun nan?
Na'am, Allah.
Annabi Isa ya zo ya yi daddafa ta, ya daddafa ta, ya tofa tofansa a jiki. Eh, sai ce a je a ci. Mutum 30, kifi bakwai. Kifi uku, mutum 30 suka ci. Da ƙyar suka cinye ta. Su 30, kifi uku kawai.
La ilaha.
Ba ya sa mun ce annabi ya ci da mutum 1000 da kwano ɗaya ba ake wai ma. To ga Annabi Isa shi ma.
Ƙara lafiya.
Annabawa ne, annabawa ba irin abin da ba su.
Gaskiya ne.
Ai in an ce wannan Allah ne i zaɓo shi, ice kai ta hanyar ka za a san ni.
Na'am.
Ai an gama.
An gama, an gama shi.
Eh, ka gane, duk wa'ancan annaba su da suka riƙa ba sai suka fanɗarewa hanya. Mu al'umma annaba ai ban fanɗare ba.
Na.
Su wa'ancan ba ƙarewa ma saboda ganin karama Isa suka ce dan Allah ne.
La ilaha illallah.
Mu mun taɓa ce annabi dan Allah ne?
Na.
Mun ce dan uwan Allah ne?
Na.
Mun ce Allah ne?
Ina.
Muna cewa bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne, amma a gun Allah, Allah bai irinsa ba, ba zai irinsa ba. Bai kamar sa ba, zai kamar sa ba. Bai daidai da shi ba, zai daidai da shi ba. Ba wanda Allah iya zai haɗa kansa da shi sai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu faɗi wannan ba ba? Wannan ma ba za a faɗe ta. Eh, saboda Allah, kaga dole a faɗi wannan.
Gaskiya ne.
To da dare yayi yi wannan abun.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am shi.
Aka ci aka ƙoshi. Sai mai gidan akwai ɗakinsa a gidan baƙin.
Na'am.
Na yake ajiye 'yan kuɗaɗensa. Sai ya zo da safe bai ga kuɗi ba. Aka rasa kuɗi, to kuma a gidan wancan makaho ne, wannan gurgu ne.
Na'am. Ha.
Kuma kuɗin na a ɗakin mutumin na a can sama suke. Sai ya ce da Maryam, ke wannan ɗan naki anya ba shi ɗau kuɗin nan ba? Ta ce a'a, annabin Allah ya ɗauki kuɗi ce, to ba gan shi ba. Wancan makaho ne, wannan gurgu ne.
To.
Shi kuma da ƙafarsa, ke ma da idon ki, shi ma da idonsa. Gurgu ba zai iya, makaho baya gani.
Ha.
Sai ta wuto ta ce Nabillahi, ce ya ummi, ta ce kai annabin Allah ne, wannan ya ce wai an rasa kuɗi. Sai ya ce a ba ga kuɗin ba. Eh, sai ya ce to ai wayannan su suka ɗau kuɗin, makahon da gurgun.
La ilaha.
Makahon da gurgun ne suka ɗau kuɗin.
Ha.
Mai gida ce ta yaya? Sai ce wannan gurgun, sai ce ga ajiyar ka can. Sai makahon ya ce ba in ma dokin wuya. Shi makahon sai ya ɗau gurgun a wuya nan.
Shi kuma gurgu da ido ya sa hannu ya ɗauko kuɗin suka raba, kuɗin yana ƙugunansu.
La ilaha illallah.
Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam bai gasar da aka yi ba, amma Allah iya gema hijabi yi hukuncin kuma haka aka yi.
Amin. La ilaha illallah.
Mutane su rinka kula da matsayin annabi, ba wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Kar ka haɗa kanka da annabi.
La ilaha.
Shi daban fa Allahu ike yin annabi.
La ilaha.
Kar kai tunanin wai wannan annabi ne irin ka, a ba irin ka ba ne.
Gaskiya ne.
Wallahi annabi daban yake, mursali, musamman dakarun wa'annan annabawan. Mai gida ce kai wannan annabin Allah ce da kuɗin a wajen ku. Suka ce a'a, ce a kwance wandonsu a zazzage, ana kwancewa sai ga kuɗi.
La ilaha.
Wannan kai ma makaho kawo, sai ce eh, tunda wannan ya kadi magana. Ya aka ka ɗauko? Suka ce a yadda wannan Isan yadda ya faɗa haka muka yi. Ni ban gani ba, amma gurgun ya ce ya gani. Na ce to ɗora ka auye mu raba, ice eh.
La ilaha.
To shine iban na sa na a nan, shi ma ya sa nasa, kuma shi wannan mutumin ya tona mu.
La ilaha illallah.
Maryam ta ce ai ba tona ku ba, an ce shi zai ɗauka. Shi kuma annabin Allah ne, baya ɗauka kuɗi.
Gaskiya ne.
Ai annabin Allah sai dai bayan, musamman ma ta ce wannan na ɗan na ƙyamar kuɗin yake shi. Baka isa ka bashi kuɗi ci ba a duniya, saboda bai san ta yadda ka samo shi ba. Sai ce in wahala kai ka samo shi ma ya wahala ya samu mana. Annabi Isa kenan dan Maryam. Na rantse da Allah kaga kyauta baya karɓar kyauta ce ne ɗaya, baya karɓar sadaka, baya karɓar zakka. Ka fahimci wannan? Baka isa ka bashi wa'annan ba. Kana ba sai ya ce a zan samu. Kuma in ya ci abinci duk kuɗin da ike gunsa ba sa kwana, sai dai ibe mu buƙata. Annabi Isa dan Maryam. An gane ko? To wannan ta sa Annabi Isa ya je nan ya wa'azi, mahaifiyarsa a baya take goya shi Maryam. Sai an je gun wa'azi ta ballo ta sake shi. To sai ya je sansanin wasu mutane, yayi wa'azi, suka rinka kuka, suna cewa ba su taɓa ganin yaro matashi yana faɗar Allah yadda yake so kamar sa ba.
La ilaha.
Suka taru a gaban Annabi Isa, sai ya ce da su ku bi Allah, ku bauta masa, ni Isa Rasulullahi, annabin Allah ne ni, Allah ya aiko ni, ya bani littafin Injila, ya ce in wa'azi da shi ranar alkiyama Allah shi kaɗai ne bai da abokin tarayya.
Na'am.
Duk wanda i canja mun suna daga manzon Allah Isa Ruhullah Almasihu Yesu.
Allah ya
Eh, sunayensa ne ai. Ice duk wanda i canja wannan ya haɗa ni da Ubangiji na Allah na ina sani. Ni ban taɓa ce muku ga yanda muke da Allah ba, ni bawansa ne, ɗan baiwarsa ne. Ya ba da aya ni da babata akan halittu gabaki ɗaya.
Allahu Akbar.
Duk wanne ya canja wannan to Allah yana jin mu da ku.
Na'am.
Kuma Allah ina gani.
Ta.
An gane ai. Akan haka Annabi Isa ya tafi. Sai wani mutum zo ce to ya Isa, akwai wani mutum in muka yi wanki sai ya tattare kayan wankin mu gaba ɗaya sai ya sace mana. Tunda kai Annabi Isa ne, to kai masa addu'a ya bar garin nan.
Ta. Na'am.
Sai ya ce to za a yi. Annabi Isa ya wata addu'a.
Na'am.
In ba ku addu'ar?
Allah ya ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
To Annabi Isa ya wata addu'a, ya tawassali da sunan Allah. Ya ce ya hayyu, ya jabbaru, ya qayyumu, ya mutakabbiru. Bayan ka sun kawo kuka, Allah wannan mutum da yake musu wannan satar, Allah a fitar da shi daga garin nan. Kan ida garin nan in ya tattara kayansa inan. Shikenan Annabi Isa ya addu'a ba ta hijabi.
Gaskiya ne.
Allah zai amsa masa.
Na'am.
Wannan mutum ya zo ya tattaro kayan mutane, an zo an yi wanki. An gane kowa ya san sai ya bar garin. Ko jira ake a game zai same shi da gurasa kifi ɗaya. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wannan mutumin idan ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya za ka ga ganyayyaki, ganyayyaki, sai ka je daji sai ka tar da ganye an rubuta ma Muhammadu Rasulullahi.
Na'am Shehu. Na'am. Ga karatu ga La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Jikin bishiya sai a rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mutumin ina daga cikin wanda iga wannan ganyen.
Na'am.
Sai i ciri ganyen da aka rubuta sunan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya riƙe shi a hannunsa.
Na'am.
Da gari shi bai san Annabi ba.
Na'am.
Da yawa gari sai ya ce Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Muhammadu Rasulullah. Sai Aka tambaye, sai ce me wannan sunan ni ban san shi ba, amma ina son sa.
Allahu Akbar.
Ba fa zamanin annabin ba ne, bishiyar take rubuta haka, shi kuma ya riƙe wannan sunan. Shi yasa ka ji na ce ko mutuwa ka zo, in ka laluba Allah ka rasa, riƙe annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka riƙe shi ka sha.
Na'am.
Sai kwanta bacci.
Ha.
Ga kayansa a ɗaure, mutanen gari kowa ya san wallahi ba zai da garin ba. Annabi Isa ya yi ma addu'ar da ya faɗi jika-jikan sunayen Allah.
Ha.
To shi kuma wannan bawan Allah ga sunan annabi Muhammadu a hannunsa, to ya za a yi?
Sallallahu Magana ta ƙare.
Ga bawa ga Ubangiji.
La ilaha illallah.
To, shi kuma Ubangijin bawan yake so fiye da kowa.
La ilaha illallah.
An gane? Shi wannan mutum da ya kwanta bacci sai ji an ce an yi addu'a za a fitar da kai daga garin nan, amma kaga wannan sunan da ka riƙe darajarsa, in dai ina hannunka ba za ka bar garin ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Kawai sai ya farka, sai ya ɗauko sunan.
Shikenan kuwa.
Ka gane?
Na'am.
Sai ya sa shi a baki.
Ta.
Ya tauna, ya tauna, ya zuba ruwa ya haɗe.
Shikenan ma, Allah ƙara lafiya.
To ka ce ba za mu yi rubutu mu sha ba, in ban rubutu na sha ba to me? Amma nakan sha Panadol.
Na'am. Na'am. Na'am.
Nake shan APC.
Gaskiya ne.
Har daga ko?
Allah ƙara lafiya.
Eh.
Allah cikin yara.
Ana ta shan abubuwa, su ba itatuwa ba ne ka sha? Duk wanda isha wani magani i tabbatar da icen ne iman magani ko magani neman magani, wallahi shirka da Allah.
La ilaha
Ka tabbatar da shi maganin bawan Allah ne, cutar bawan baiwa Allah ce, amma silar warakar Allah ya ce ka sha wani abu.
Gaskiya ne.
To Allah na sha, kai zaka ban sauƙi, ka sha an ka warke, Allahu ne baka.
Ya ƙara lafiya.
A tauhidi haka yake.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Na'am.
Kawai gurasa sai ce ga wani almajiri, yace aban saboda Allah, sai ce yaka na baka wannan saboda mai sunan nan da na taune na haɗe.
Ha. La ilaha
To yau ka ce ba za a ba da abu saboda annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi gashi ya tawassali da annabi Muhammadu, na baka wannan gurasa saboda wannan na samu sunan nan nasa na taune na haɗe, ungo.
La ilaha illallah.
Ba shi kenan ba? Wannan mutum ya kwanciyarsa, ya gama wanki, ita tattaro ka'ida cikin gari, sai aka zo gun annabi Isa, ke Maryam, ina ɗanki?
La ilaha illallah.
Ya yi addu'a ya ce wannan mutum ba zai dawo, gashi ya dawo. Annabi Isa ce ya dawo, aka ce ya dawo, ya dawo, ya dawo. Sai ce kuma je gunsa. Da aka je, annabi Isa sai ya ce kai ya akai ka da? Ya ce me akai? Addu'a muka yi ma kanka dawo. Ya ce eh, ba wani abu da aka yi. Ya ce na ga almajiri na bashi gurasa tsagi ɗaya, ban sani ba ko ita ce. Ya ce bayan wannan fa? Ya ce akwai wani suna. Ya ce ya yake? Sai ya ce sunan ana cewa Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. An gama.
Sai annabi Isa ya ce ai jagoran mu ne wannan.
La ilaha illallah.
Eh, ya ti min ba'di ismuhu Ahmad.
Ahmad. La ilaha illallah.
Eh, haka ike a Taura, a Injila, haka ike a cikin Alqur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan magana Isa ce, ya ti min ba'di ismuhu Ahmad, zai zo a bayan mu sunansa ma Ahmadu.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah. Ya ce buɗe kayanka muga. Da aka buɗe kayan sai ga wani muciji ƙato baƙi wuli, an sa sarƙa an ɗaura bakinsa. Ashe wannan abin da ya tawassali, Allah ce to wannan da ya tawassali da annabi Muhammadu, macijin bai sai buɗe baki isare ka ba.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha Sallallahu
Ka riƙe manzon Allah. Annabi Isa ce to kai mutumin kirki ne, tunda ka san mai wannan sunan, gashi bai zo ba ka san shi, ka samu tsira a duniya, ka samu a lahira. Ice Isa saboda mai? Ice duk wannan satar da kai, mai wannan sunan ya kare ka.
Shi ke
Mai wannan sunan shi Allah yake kallo ya komai, shi ya kalla ima wannan rufin asirin.
Allah.
To kai mutumin kirki ne, karka kuma sata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ka sake sata. Ice ba zan sake ba.
Na'am.
To tsaya ka ji karatun.
La ilaha illallah.
Da annabi Isa ya a mutane, ice to wani ne zai zo a bayana, in yi zo ma ku saki annabta ta ku kama annabtarsa, ku saki littafi na ku kama littafinsa, shi ya fi ni, littafinsa ya fi littafi na. Ka ji fa annabi Isa abin da ya faɗa kenan. Wannan shi yake a cikin Injilan ma. In ya zo ku rabu da ni annabi Isa, ku kama mai suna Ahmad, mai suna Mahmud, mai suna Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Kaga shi ya fita annabi Isa.
Ya fita.
Yace in da ya zo, in ina nan ma zan ba annabta an bi shi.
Na'am.
In ba na nan yi zo, to ya shafa annabta ta. Manzancinsa ya shafa manzanci na. Littafinsa Furqani Alqur'ani ya shafa Injila.
La ilaha illallah.
Ya fita ko bai fita ba?
Ya fita.
To Allah ma ya san wannan. Kuma Allah shaida annabi Isa ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Ya fita Shi sa duk wanda ice ɗan Allah ne ko suna da alaƙa da Allah, to shi Ƙur'ani ya ce ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To da itashi shi wannan mutum sai ya je gida, sai ya tara matansa, sai ce shi ya daina komai. Wankin ma ya daina. Suka ce in ka daina wanki da me zaka ci da mu? Sai ce na san abin da zai ci da mu. Da ya shiga cikin ɗaki sai gama abin da sai ya togun Annabi Isa, ya ce ya Annabi Isa, ba ni falala annabin nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Isa, ba ni falala annabin nan da kace ya fi ka, kuma kace littafinsa ya fi naka.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce gaskiya ne. Ya ce shi Allah ya haɗa kansa da shi.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya tattara mu duk annabawa.
Na'am.
Ya ce zai masalati, mai masalati, zai yabe shi, mu yabe shi, zai girmama shi, mu girmama shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah da kansa zai mabiyayya, mu ma mu mabiyayya, zai haɗa sunansa da nasa, mu ba zai haɗa sunanmu da nasa ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Zai ba shi littafin da littafin Allahu ne, amma ta ina zai fito?
Mun gode.
Ta bakin wannan annabin.
Sallallahu alaihi
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka ji ba matsayin Alqur'ani, Allahu ne, amma ta bakin wa zai fito? Bakin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya faɗa? Annabi Isa dan Maryam.
Alhamdulillah.
Kuma ba haka aka yi ba?
Gaskiya.
Ta ina Qur'ani ya fita?
Ta bakin
Ta bakin Annabi Muhammad. Duk wani mutum na duniya bai sai ji Qur'ani a bakin Allahu ba, sai dai ji a bakin Annabi. In ya fito ce Allah ya ce kaza, sannan ka ɗauka a bakinsa.
La ilaha Mun gode.
To da Allah wanda yake da wannan mazaya, wannan daraja, za a kamo shi?
Ina.
Annabi Isa ya ce wannan annabi Allah ya sa duk sama'u an rubuta sunansa, mu Allah bai rubuta sunanmu ba.
La ilaha.
A littattafan mu ranka ta kaf Allah ya ce, Annabi Isa ce a cikin Injilata akwai bayaninsa, a cikin Zabura ta Dawuda akwai bayaninsa, a cikin Attaura ta Annabi Musa akwai bayaninta.
Na'am.
Annabi Isa ma ya karanci ita wannan Attauras, i karanta musu ita.
La ilaha illallah. Na'am.
Allah na cewa mu sanar da al'ummanmu akwai wani annabi zai zo, mu share mafage, idan ya zo al'ummanmu gaba ɗaya su bi shi, in muna nan ya zo mu sike annabta mu bi shi, mu zama waziransa, mu zama fadawansa, mu zama yaransa, ‘yan aikensa.
Na'am. Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad.
Shi kadai Allah iya da ai masa wannan.
Mun gode.
Shi kadai mala'iku suke wa biyayya, shi kadai suke wa ladabi, shi kadai Allah ya ce ku bi shi sallah mala'iku.
Na'am. Gaskiya. La ilaha illallah.
Ka kalli mala'ikun Allah, duk mala'ikan da ka sani ya faɗi gaban Annabi Muhammad ya bi manzon Allah sallah.
Hayya. Sallallahu alaihi Mun gode.
Amma bar da shi ba wani mala'ika, ba wani annabi da Allah i ware mala'iku suke zuwa gun su yi masalla, babu shi.
La ilaha illallah.
Ba wani mala'ika da wani annabi i kiran sai aike sai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan bai she mu ishara ba?
Mun gode. La ilaha Ya isa.
Bai samu girma ba? To wannan mutum ike tambayar Annabi Isa, wannan mawankin, ice Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana darajarsa, ya nuna mana mai albarka ne, ya nuna mana Allah da kansa ike ba da shaida annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi Na'am.
Ice da mu fashhadu, ku shaida mu annabawa. Allah ce wa ana ma'akum mina shahidina.
An gama.
Ni ma ina daga cikin ku ne wa annabi na shaida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya zama ɗan shaidar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In kowa bai shaida ba, Allah shaida ne.
Magana ta gare.
Wa ya faɗa? Alƙur'ani.
Na'am.
Ba ni na faɗa ba, ba kai ka faɗa ba, Ƙur'ani ne ya faɗa.
Ga karatu ga hujja.
To kaga magana bata ƙare ba.
Ta ƙare.
To Annabi Isa yake gaya masa, ice to wani irin salati Allah ya ce ku yi?
Na'am. Na'am.
Ice Allah ya ce mu ce shi Allah yi salatin tun ba a lokacin.
Ha.
Sai wannan wanki ce ya za ku ce? Ice Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.
Na'am. Sallallahu
A wata ruwaya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin warham sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Na'am. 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 Alhamdulillah.
A wata ruwaya salatu Ibrahimiyya.
Na'am.
An gane wannan mawanki ike hira da Annabi Isa iji wannan.
Na'am.
Da ya ji wannan sai ce to an gama.
Na taya ka bincike.
Da ita fi gida sai ce Allah wannan annabin bai zo ba, amma Annabi Isa na yarda da shi, amma ya gayin falala annabin nan.
Na'am.
Allah dan shi ka ɗauke min wahala, Allah dan shi ka ɗauken gajiyawa, Allah dan shi ka ɗauke min asara, Allah dan shi ka ɗauke min takaici.
Allah dan shi duk abin da zan nema saboda wannan annabin Allah kai min shi. Allah zan ma salati. Zan yi salatin Allah ka rinka salatin ni kuma zan tabaɗa. Allah dan shi ai mun komai. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kwana uku da wannan tawassuli sai ga Jibril a gun Annabi Isa.
Na'am. La ilaha illallah.
Annabi Isa, Allah ce a gaya maka wannan mutum da i tawassuli da annabi wanda kai kuka hira da shi.
Na'am. Na'am.
Allah ce ya ɗauke mata takaicin saboda habibuhu Rasulullahi.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ɗauke masa ƙaƙa na kayi saboda habibuhu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ɗauke masa wahalar saboda habibuhu Rasulullahi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kai ma bishara.
Na'am.
Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya masa albarka, kuma Allah zai tashe shi tare da wannan annabin da bai gan shi ba ike masa salati, bai gan shi ba iya yarda da shi, bai gan shi ba i girmama shi tun kan ka zo Isa wannan mutumin ike girma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya dace ko bai dace ba?
Ya dace.
To duk wanda kaga bai samu manzon Allah ba shi ya asara.
Gaskiya ne.
Annabi Isa ya je kiransa ya ce kaji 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 kaji, sai riƙe kafa Annabi Isa.
La ilaha illallah.
An gane? Ya riƙe kafa Annabi Isa yana kuka. Ya ce ai ba kuka zaka ba sai dai kai na daɗi.
Na'am.
Allah ya maka albarka, Allah ya maka daraja, ka ci arzikin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan wannan mutum ya miƙe.
La ilaha.
Yana zuwa gida sai ga mutane sun taru ƙofar gidan. Mai buhun cikui, inibi, alkama, tufa, dabino.
Ya zama arziki. La ilaha illallah. Kenan.
Sai gashi mutum ya zama mai kuɗi.
La ilaha illallah.
Me ya bashi kuɗi? Kadarin sirrin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa in ka riƙe manzon Allah komai sai Allah ya maka shi.
Gaskiya ne wallahi.
To yau an ce ba za ka riƙe Annabi ba.
La ilaha illallah.
In kai salatin Annabi a kowanne fi ka samun lada a gun Allah. Na rantse da Allah ladan sallah bai kai salatin Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ladan azumi bai kai salatin Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi
Ladan zakka bai kai salatin Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi
Ladan haji bai kai salatin Annabi Muhammad ba.
Sallallahu
Ladan sadaka bai kai salatin Annabi Muhammad ba.
Sallallahu
Ladan kyauta bai kai salatin Annabi Muhammad ba.
Sallallahu
Ladan bin iya bai kai salatin Annabi Muhammad ba.
Sallallahu
Ladan haƙƙin makotaka bai kai salatin Annabi Muhammad ba.
Sallallahu
Ladan haƙƙin zumunci bai kai salatin Annabi Muhammad ba.
Sallallahu
Ladan zamantakewa bai kai salatin Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi
Ba abin da Allah ikalla iyadda da shi iso shi ike sai salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da Allah yanzu mai wannan matsayin yaya za a kamo shi?
Allah ya Ina.
Wannan mutum yake ne zama mai arziki.
La ilaha illallah.
Kuma Allah ya sa ake yi da shi.
Shikenan.
To shi sa kake ganin shi Annabi Muhammad idan ka riƙe shi kafi ƙarfin duniya, kafi ƙarfin lahira.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne. Gaskiya
Ko kana cikin wani abu ba komai, annabin riƙe shi.
Gaskiya ne. Na'am.
Kullum kuna tare da shi.
La ilaha illallah.
Kullum kuna tare da ubangijinsa.
Sallallahu Gaskiya ne.
Kuma Allah zai maka. Shi annabi ba a so ba a san shi. Ka gane Allah ya ƙyale ka haka.
Na'am.
Wallahi sai Allah ya mata goma shi.
Mun gani.
Sai Allah ya girmama ka.
Mun gani.
Sai Allah ya ɗaukaka ka.
Mun gani.
Sai Allah ya haskaka ka.
Mun gani.
Sai Allah ya buwayar da kai. Ko ka mutu baka mutu ba kana nan.
La ilaha illallah.
Duk masoyan nan na Annabi Muhammad da kaji ana faɗar su ko wallahi sun so Annabi da gaskiya.
Na'am. Gaskiya ne.
To har tashin alkiyama sai kaji an yi maganar su.
La ilaha.
Wannan ko ba Annabi ya so ba, badan badan ike yi.
Na'am.
In ya mutu aka binne shi ya binne kenan wallahi.
Ya bullu. Lafiya.
Amma shi san manzo Allah ai fitowa fili yake yi.
Yaya. Na'am. Gaskiya ne.
Na gaya muku akwai wani bawan Allah na taɓa faɗarsa amma ban muku bayaninsa ba.
Na'am. Na'am. Shi. Na'am.
Ana ce masa Abu Yazid al-Bastami.
Na'am. Shi.
Abu Yazid al-Bastami ya sauke Ƙur'ani so 40.
La ilaha illallah.
Ka ji karatun nan.
Na'am.
So 40 fa.
La ilaha.
Ko da ike ba zan ma yi maganarsa ba yau.
Allah ƙara lafiya.
Sai gobe zan yi muku bayaninsa.
Allah ji gayya.
Insha Allahu, don kusan al'umma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Allah ya ba ta wilaya, ya ba ta ɗaukaka, ya ba ta haske, ya ba ta albarka saboda albarkar mai haske maɗaukaki Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu
Idan bawan Allah yanzu ka yi alwala, ka shiga ɗaki ka zauna, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Ka karanta 1000. Allah da kansa zai ce da mala'ikun duniya gaba ɗaya kowa yi salati so 1000.
La ilaha illallah.
Wannan dubun da kai Ta janyo ma salati adadin mala'ikun duniya.
La ilaha illallah.
Ce ne mun ɗaya.
Ɗaya.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi.
Mai ba da aiki.
Na'am.
Ya sa kowa aiki.
Allah ya ƙara lafiya.
Wanda zai sa Allah aiki.
Magana ta ƙare.
Salatin fa da kayi Allah ya ce za mu yi aikin mu ma. Shi kadai kawai za ka yi aima wannan aikin.
Annabi Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ce da mala'ikun sama ta ɗaya, Jibrilu karɓi wannan salatin.
La ilaha
Duk wanda yake saman nan kaf yi salati so 1000.
La ilaha illallah.
Dan Allah ka ji magana nan, tsaya ka ji. 1000 ba kai amma salati hawa biliyan.
Hayya. La ilaha La ilaha.
Kuma naka ne. Wa ai faɗa? Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi Hayya.
Allah ya ce Jibrilu a buɗe sama ta ɗaya, kowane mala'ika ya salati 1000 irin wannan bawa na yi wa habibina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su kama Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Alhamdulillah.
Sai sun gama Allah ce buɗe sama ta biyu a miƙa wannan salatin, kowane mala'ika ya salati 1000. Sai sun gama Allah ce a buɗe sama ta uku, kowane mala'ika ya salati dubu dubu. Sama ta huɗu Allah ce a miƙa salatin, a miƙa shi su Jibrilu.
La ilaha illallah.
Allah ce kowa ya dubu dubu sai a kama.
La ilaha illallah.
Sama ta biyar Allah ce a buɗe a miƙa musu wannan salatin, kowa ya dubu dubu.
La ilaha illallah.
A kama salati.
Mun gode.
Sama ta biyar Allahumma salli ala sayyidina ma wai ni mamakin da nake ma.
Na'am shi.
Wai an ce sayyidina, wai shi ma aibu ne, wai annabi ba za ka ce masa sayyidina ba.
La ilaha La ilaha illallah.
Yanzu ba ga zamani ma ya zo ba, kansila wannan sai ka ce ma honorable, me take nufi ne?
Allah ya ƙara lafiya.
Eh.
Allah ji ganya.
Ba shugaba take nufi ba?
Allah ya ƙara lafiya.
Ko ba haka take nufi ba?
Haka yake.
In ciyaman nan da za ka je in sunansa Awwalu ka ce kai Awwalu, sai ka kai mawulakanci.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai ka ce mai girma.
Na'am.
Allah ne ya bashi.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Dan me za ka kantsama ma suna? Sai kai ba kara.
Na'am.
Allah ya ɗauko wata wilaya ta jama'a ya ɗora masa, dole gaya masa.
Gaskiya ne.
Ka gane wannan ai?
Na'am shi.
Bare a je kan kwamishina.
Na'am.
An gane?
Gaskiya ne.
Bare a je kan ɗan majalisa na jiha ko na sama na tarayya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bare a je kan gwamna na jiha.
Gaskiya.
Bare a je kan shugaban ƙasa.
Na'am.
Duk wannan Allah ne yake naɗawa. Ya ce mana qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzu'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir.
Gaskiya ne.
Wa yake ba da mulkin?
Allah Allah.
Allah ne ya ba su.
Na'am.
To yaya wannan aka bashi mulkin duniya, mulkin mutane gaba ɗaya, mulkin aljanu gaba ɗaya, mulkin dabbobi gaba ɗaya, mulkin tsuntsaye gaba ɗaya, mulkin duwatsu gaba ɗaya, mulkin bishiyoyi gaba ɗaya, mulkin annabawa gaba ɗaya, mulkin manzanni gaba ɗaya, mulkin mala'ikun duniya gaba ɗaya, mulkin mala'ikun sama ta ɗaya gaba ɗaya, mulkin mala'ikun sama ta biyu gaba ɗaya, mulkin mala'ikun sama ta uku gaba ɗaya, haka sama ta huɗu, haka sama ta biyar.
La ilaha illallah. Sallallahu Sallallahu Na'am. La ilaha illallah.
Allah ce a buɗe sama ta shida miƙa wajen salati. Kowa ya dubu dubu. Ai dubu dubu Allah ce a miƙa sama ta bakwai. Duk mala'ikun nan kaf su daina tasbih ko hailala, salati za a yi yau.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Wannan bawan da ya salati ƙwaya ɗaya fa ake wannan rubdugun. Me za ka yi Allah yi wannan in ba salatin annabi Muhammadu ba? Kuma tun daga duniyar duk abin da zai salatin kaf Allah ne yake cewa sa suke cewa Allah yi, shi kuma yake yi. Na ga muku in Allah ya so ɗaya ya yi daidai da adadin yashin maliya.
Na'am. La ilaha illallah.
Yaya yashin maliya yake? Shi sa wanda bai san Allah ba a tauhidi an gama da shi.
Gaskiya ne.
Shi sa an ce Allah zai abu sai mutum yana ganin ba zai iya ba. To kun fa zai ce kawai kun zamo fa yakunu irin ka zamowa yanda Allah yake so i zamo i zamo.
Shikenan.
Shi haka Allah yake yi ai. Ai rashin asan shi ne a wannan kun din ma ake faɗa wannan magana.
La ilaha illallah.
Ai an ka san Allah a wannan ai magana ta ƙare.
Gaskiya ne. Na'am.
Mala'ikun da suke Sidratul Muntaha Allah ya ce kaf si wannan salatin dubu dubu. Ita itaciyan yadda adadin ganyenta ya kama salati kowane ganye 1000.
La ilaha illallah.
Ka ji wannan. Ka ji wannan karatun.
La ilaha illallah.
‘Ya'yan itaciyar ita magaryas ɓula-ɓula suke kamar tulun barin hijir mutanen Annabi Saleh. Ya yi tulun mu nan guda biyar. Ɓula-ɓula na haske Allah ce duk su tsage su kama salatin Annabi Muhammad. Kowace sai ta yi dubu dubu.
La ilaha illallah.
Mala'ikun Baitul Ma'mur
Girma yake. La ilaha.
Allah ce duk su salati dubu dubu. Kaga dai su dubu so dubu ne aka ce dubu so 70,000.
La ilaha illallah.
To amma kowanne sai talati dubu na annabi.
Sallallahu alaihi.
Kuma ladan wancan bawan za a bi.
To yaya?
Gaskiya ne.
Me za ka yi Allah ma wannan? Shi sa ka ji na ce shi salatin annabi ya fi duk wata ibada.
Ina. La ilaha illallah.
Billahi azim ya fi.
Mun gode Shehu, mun gode.
Ka gane? Shi sa mutane ba sa so a rinka karantar da mutane salatin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in na buɗa muku ma yanda salati yake sai hankali ya tashi.
La ilaha illallah.
Na rantse ma da Allah kenan.
A'a.
Mala'ikun da suke lauhu da ƙalamu Allah ce kowa dubu dubu.
La ilaha illallah.
Shi lauhun yayi dubu dubu la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Adadin kyas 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 kyas
La ilaha illallah.
La ƙara lafiya.
da ike rubutun Allah ce kai ma yi
La ilaha illallah.
Allah ya ji kan yaya.
dubu dubu. Lauhun yayi alƙalamin yayi.
Gaske.
Wa ya ba shi umarni? Allahu.
Allah.
Saboda me? Ya imani da Allah, bawan Allah ne. Duk abin da ya yarda da Allah sai salati da Annabi Muhammad. Kowa shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane? Musamman a ce jamidai.
La ilaha.
Ka san jamidai kamar bishiyoyi, duwatsu, itatuwa, dabbobi, ƙwarika, tsuntsaye.
Na'am. Na'am. Aha.
An gane? Su ne jamidai daskararru wanda ba a jin maganarsu.
Gaskiya ne.
Duk suna salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama.
An gane?
Na'am.
Mala'ikun da suke hijabai su salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu La ilaha.
Kowanne dubu dubu. Mala'ikun da suke ba ni sunansa mustawan su salati kowanne dubu dubu. Mala'ikun da suke mustawan a gefensa su biliyan 1 ne. Biliyan 1. Kowanne Allah ce yi 1,000. To yaya? Saboda haka ƴan uwa ina ba ku shawara.
Na'am Shehu.
Ku riƙe salatin Annabi Muhammadu.
Mun gode jagora.
Sallallahu alaihi wasallam.
A riƙe salatin Annabi Muhammadu.
Sallallahu
A riƙe salatin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi
Shi ne tsiran duniya, shi ne tsiran lahira.
Mun gode.
sallallahu alaihi.
An gane?
Na'am.
Mala'ikun da suke alkursiyun Allah, na taɓa faɗa.
Na'am.
Ƙur'ani sai ce wasi'a kursiyu hussamawati wal arba wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim.
Wa huwa
Alkursiyun Allah kujera ce ta ninka duniya so bakwai.
ai
Ta ninka sama ta ɗaya so bakwai, bakwan so bakwai.
ai.
Wai faɗa alƙur'ani. Magana ba ta ƙare ba?
Ka gare.
To akwai mala'ikun ta daka daka a wajen suna gadin kujeras. Suna tasbihi Allah ce duk ku daina koma salatin habibi rasulullahi.
Sallallahu.
Kowa ya dubu dubu. Mala'ikun da suke fadoji irin su lahutu, lasutu, malakutu, kaharutu, ga su nan
Na'am. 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 Na'am.
Gaske hauka tafi.
su jabarutu, duk gaba ɗaya mala'iku ne ratata daka daka Allah ita nada.
La ilaha illallah.
Allah ce duk ku daina tasbihi, ku daina haila ku koma salatin habibi rasulullahi.
Na'am. Sallallahu
Kowa ya dubu dubu.
A'a.
Ka gane ko?
Na'am.
Mala'ikun da suke wahadaniya
Na'am.
shi salatin annabi Muhammadu dubu dubu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda suke baƙa'i su yi, fardaniya su yi, sai an gama sai Allah ce da Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azra'ilu
Gaske.
Na'am.
zan turo muku la ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
ta ɗauki adadin salatan da kuka yi ranka ta kaf halitta Allah.
Sallallahu. Na'am.
Allah.
Sai a miƙo ta la ilaha illallah ta buɗe ta rungume salatin
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
ta shiga al'arshin Allah nan ba mai shiga
Shikenan.
Gaskiya ne.
shi da shi, shi da shi.
Alhamdulillah.
Eh, Allah da Annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace mun ce bayinmu su samu mi ma salati, mun ƙara ma salati, mun kume ma salati. Ni Allahnka bana aiki amma in ne maka.
La ilaha illallah.
Bana jin nauyin kowa amma ina jin nauyin ka.
La ilaha
Ban haɗa kowa da ibadata ba amma ni na ce abi ni abi ka.
San Allah.
La ilaha illallah.
Duk abin da za a faɗe ni a wajen in ba kai ni Allah ban karɓi faɗan ba.
Sallallahu alaihi.
Sai da kai zan karɓi bawa, ba bawan da zai zo ba kai in karɓe shi.
Dole.
Sai da kai
Ba aikin da bawa zai mun izo in karɓi aikin sai na ganka a ciki.
sai kai manzan.
Sai da kai.
Ba wani wanda zai tsallake fada ta izo nan gona sai kai ne jagoransa.
Sallallahu
Ba wanda zan wa rahama sai dan hanyarka.
La ilaha illallah.
Ba wanda zan wa gafara sai dan hanyarka.
Sai da kai.
Ba wanda zan wa afuwa sai dan kai.
Sai da kai.
Ba wanda zan wa adalci sai dan kai. Shi yasa na ɗauki suna na Ar-Ra'ufu Ar-Rahimu na baka.
Sai da kai. La ilaha.
Ni Ar-Ra'ufu kai Ar-Ra'ufu, ni Ar-Rahimu kai ma Ar-Rahimu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu kenan. Ko dan Allah dan Annabi wannan ba za a riƙe shi ba.
Dole. La ilaha.
Na taɓa gaya muku.
Ya Rasulullah.
Ar-Ra'ufu sunan Allah ne, amma ice da manzon Allah bil mu'minina ra'ufur rahim.
Na'am. Rahim. Na'am.
Kai ga muminai ra'ufun ne, mai sauƙi ne, mai tausayi ne, mai afuwa ne, mai gafara ne, mai adalci ne, mai kawaici ne.
Gaskiya ne. La ilaha. La ilaha. Mun gode.
Manzan Allah.
Duk ta ɗauki wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Arrahimu kuma kai mai jin kai ne.
Na'am.
Da me za a shiga aljanna? Da Arrahimu.
Sunan waye? Sunan Allah ne, sunan Annabi Muhammad ne.
Sallallahu.
Kuma baka isa ka canja min wannan sunan ba.
Gaskiya.
Na rantse da zatin Allah, duk wanda zai shiga aljanna zai shiga da Arrahimu.
La ilaha.
Sai Allah ya bi annabi sunan. Shi kuma ya riƙe sunan, shi ma nasa ne. Yace duk wanda zai shiga aljanna ta hanyar ka zai shiga. Kai ne Arrahimu a wajenmu.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi.
Duk wanda bai haɗa kai da kai ba, Allah ya ce bai sai zo gona ba.
Gaskiya ne.
Ko annabi, ko mursali, ko mala'ika, ko aljani, bare mu tarkace.
La ilaha.
Ƙara lafiya.
Wallahi malam.
Gaskiya ne.
Shi sa wajibi musulmi ya tsaya ya riƙe Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Kuma riƙon tsauri, ka riƙe annabi a zuciyarka, ka dage da salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ƴan uwa, wannan bawan Allah Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY da kaji ina yawan sako shi, wannan mutum ya samu dacewa a duniya, ya samu dacewa a lahira.
Allah saka Gaskiya.
Yawa maza fintinkau.
Gaske.
Ka san fa in kana yi da annabi, Allah ne yake yi da kai.
Gaskiya ne.
To Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY ina yi da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Annabi Muhammad wallahi yana yi da shi.
Gaskiya ne.
Ka san ni ba alfahari ba.
Na'am Shehu.
Na taɓa gaya muku na san annabi.
Sallallahu.
Shi annabin ya san ni Ubala na san shi.
Allah
Eh, ba alfahari nake muku ba, Allah wallahi. Akwai abin da in yi gagara kawai sai in ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
A mafarki ice da ni kaza.
La ilaha illallah.
Kuma da yi abun kuma in ga abun haka.
Mun gode Shehu. La ilaha.
To yasa kaji ina cewa Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY wallahi ya yarda da annabi, yana ƙaunar annabi, yana son manzon annabi, yana jin nauyin manzon Allah, yana girmama annabi, yana kyauta dan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kyauta da dama hagu ma bata sani ba saboda manzon Allah.
Sallallahu
Na taɓa gaya muku, shi sa nake tabbata wannan karatun. Shi kaɗai na gani. To ai duk wa'annan na san su, Allah gafarta malam, na san su ba ban san su ba. Kowanne sai a ce je ka ka gina makaranta, ka rabu da kowa, gina masallaci, rabu da kowa, ci da mutane, rabu da kowa, ba da sadaka, rabu da kowa, ba da abinci, rabu da kowa.
La ilaha. La ilaha.
Ka gane kowa? Wai Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallama.
To wanne i rabu da Annabi Muhammadu bai asara ba? In duniya ka ciyar, duniya ta hudar rada ya faɗar ta kudu da arewa, a ce duk kai ka ba mu abinci kam, sai ka je gun Allah ba Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Na rantse da zatin Allah, in Allah ya sa aka damƙe ka, kana ji ko, da kai da abincin da ka ciyar, ya Allah zai ce a tattara abincin ma mai da gudan garo shi a dora ka akai.
La ilaha. La ilaha illallah.
Dan me ka zo mun ba annabi na?
Sallallahu alaihi wasallam.
In ce ka bi shi, ka bi ni, ka bi ni, ka bi shi, ka bi ni, ka kibinsa.
La ilaha.
Me zan ci da abin ka? Dama zan karu ne bayi, kuma ni zan musu kyauta ba kai ba. Wannan abin da ka ba ba shi zai sa in baka kyautar ba. A'a, na ware ka ne na ce ga wannan ikaza. Dan Kabiru Sani Kwangila SKY, shi sa ka ji na ce wani mutum ne a duniya shi kadai.
Na'am.
Kuma a duniyar na ce ɗan Afirka, a Afirka na ce ɗan Najeriya, a Najeriya na ce ɗan Kano, a Kano na ce ɗan Kano Municipal, a Kano Municipal na ce ɗan gidan ɗan Yakasai, a Yakasan ɗan gidan Ali Sani, shine Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Mun gode. La ilaha
Masoyin manzon Allah.
Wallahi shi na gani yayi wannan alherin akan annabi. Ya ciyar dan annabi, ya shayar dan annabi, kuɗi ko baya son su in dai akan annabi ne, ya baka ice kai haƙuri.
Allah ji kan iyaye.
Sai Allah Kabiru.
Amin.
Kuma shi ba gefe, manya da yara, mata da maza, guragu, makafi, masu kuɗi, kowa nasa ne.
Allah ƙara masa lafiya.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Kuma shi ba za ka je ka ce ba za ka gan shi ba, gashi nan.
Na'am.
Ba za ma a ce ma wallahi ka je cikin mutane ba ce wancan ba ne ba za ka gane shi ba.
Mu shaida ne Allah.
Za ka ga in aka je taro sai ya je gun da yake kaskantacce ma ya zaman sa.
Mu shaida ne.
Sai ya zauna kusa da kai sai ya turo ma.
Wallahi mu shaida.
Sai dai ka ce waye wannan, ce SKY ne.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane ai. Ya ci da abinci dafaffe, ibada ɗanye kala kala, ya ba da nama, ya ba da raguna, ya ba da shanu, ya ba da raƙumai, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya ba da motoci, ya tura umara, ya tura aikin haji. A'a, duk da ya gama wannan gaba ɗaya, dama kuɗi na gaya maka ba sa zama a hannunsa.
Allah ya saka da alheri. Na'am. La ilaha.
Da sun zo sai ya ce a rabas.
La ilaha illallah.
Rabar da su ike kamar ƙaiƙayi.
La ilaha
Ya yi koyi da sabon Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Sai Abubakar ba haka suke yi ba? Na rantse da Allah wannan mutumin in zamanin annabi izo ko sai ya shiga sahun sabon Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan hidima suke wa annabi, shi ma kuma hidima yake wa annabi.
La ilaha. Gaskiya ne shi.
An gane da Allah ta goma shi Sai ya ɗauki ƙaunar Annabi Muhammadu sai ya cusa a zuciyarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Ya ji nauyin Annabi, ya san girman Annabi, ya riƙe Annabi, ya bar matansa, ‘ya'yansa, ya tafi maulidin Annabi fa ikwana matsayinsa mai irin wannan matsayin.
La ilaha.
Duk Kano ba mai irin wannan sai shi kadai.
La ilaha.
Wanda akwai a gayin wannan biyu.
Babu.
Gaskiya ne.
In ka ga nabiyan sai dai ya koyi da shi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne Allah ƙara lafiya.
Allah wallahi to ai su manyan masu kuɗin zare musu annabin akai.
La ilaha.
Sai a ce ga abun da zaka yi zaka samu kaza.
Shikenan.
Ka gane? Ai duk wani abu da zaka yi wa Allah mu ka saki manzo Allah, ai kuma ka saki komai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Me zaka yi wa Allah?
Babu.
Ka saki manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu.
Shi kuwa da ya tashi Allah ya mata goma shi tunda yana yi sai ya ce to ga annabi nan mun baka.
Shikenan.
Aka ba shi ƙaunar sabon annabi, aka ba shi ƙaunar ahalin gidan annabi, aka ba shi ƙaunar girmama matan manzon Allah, aka ba shi ƙaunar waliyan Allah, baya ƙyamun kowane wali.
Mun gode. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda kana da su zai ce ka zo ka faɗa. Iware Litinin gobe ba Litinin ba, to gobe wannan maulidin sai an yi shi.
Allah ya saka mata alheri. Na'am. La ilaha.
Malamai ike tara daka daka malamai masana ce ku ta gaya mana annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ta faɗa Allah ya kyauta da Allah ya tashi wanta goma shi sai ya ce ga iyayen annabi Muhammadu nan, wa zai zama garkuwarsu?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan.
Duniya ta shiru.
La ilaha.
Sai mutane suka ce ka zama garkuwar iyayen annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce ka zama kadimin Rasulullahi. Duk hidimar da yake ta annabi ce.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
To wani ya ce ba za ka yi abu dan annabi ba, na rantsi ma da Allah duk abin da za ka ciyar ko menene shi bai kai a ba da abu saboda annabi Muhammadu ba.
Allah ya tare mu. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda mun riga mun gani Allah duk abin da zai dan annabi yake yi.
Mun gode. Na'am. Gaskiya ne shi.
To wannan ya sa sha ibada?
La ilaha.
Na sha gaya muku dan a rinka fahimtar wani abu. A ce da duk ibada Allah in ba shi ba ta yi ba, wannan bai ishe ka aya ba, bai ishe ka girma ba, bai ishe ka nazari ba, bai ishe ka lura ba, bai ishe ka kula ba, bai ishe ka tawakkali ba.
Ya isa. Ya isa. Ya isa. Na'am.
La ilaha illallah.
Ai annabi Muhammad an gama ai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
To Alhaji Kabiru Sani Kwangila SK sai Allah ya mata goma shi.
Saka mata alheri.
Yau irin wannan da ake ta ji yanzu duk gidan rediyon nan da shi ke ɗaukar nauyi.
Gaskiya ne Shehu.
Ya ɗauka a Muhassa shi yake sawa, ce ne ɗaya a Premier shi yake sawa, ce ne biyu rediyon Kano shi yake sawa, a Adamawa yana sawa, a Sokoto ina sawa, a Kebbi ina sawa, inda ma ban sani ba.
Na'am. Na'am. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida.
Allah ya ƙara lafiya.
Kawai abin da yake so a yaɗa ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi Mun gode.
Shi sa kullum isa a can, isa a nan, isa a can, isa a nan.
Allah ya saka mata alheri.
Mataya.
Annabi ina jin sa ina kallon sa.
Mataya.
Gaskiya ne.
Kuma na faɗa na rantse ma da Allah idan alkiyama ta yi.
Na'am.
Kowa ya zo gun, kowa kurma ne, kowa bebe ne, kowa makaho ne, kowa gurgu ne.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu shi kaɗai ne mai gani, mai ji, mai ƙafa, mai magana a gaban Allah kowa ya shiru.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ko a ce kai ka zama garkuwar iyayen Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ce Kabiru kai ne SKY ko?
La ilaha illallah. Na'am Allah ƙara lafiya.
Kai kaɗai ka fito ana cewa iyayena kaza ne dan a ce mun fuska. Ka fito ka kare ka ce kai ne garkuwar iyayena. To yau ni ma ni ne garkuwar ka, garkuwar iyayenka da matanka da 'ya'yanka.
La ilaha. Alhamdulillah.
Na rantse ma da Allah wannan karatun da nake za mu je ran alkiyama din.
Alhamdulillah. La ilaha illallah.
Za ka ga wa annabi hidima Allah baya ƙyale shi.
Gaskiya ne.
Za ka ji yadda karatun ya faru.
La ilaha illallah.
Shi sa wallahi na taɓa faɗa na ce duk mai son Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY saboda ina son annabi ne yake son sa.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
In kai ka faɗi laifinsa kawai baka son annabi ne.
Gaskiya ne.
Yanzu wanda suke cewa iyan annabi suna wuta, waye fito magana?
Wallahi tallahi. Wallahi wallahi babu.
Shiru fa ake sai a ce an yi ƙara kaza, ba haka ake karatun ba algaba ta wala. Ka gane saboda wa aka yi wannan?
Na'am.
Saboda annabi. Duk wanda ya fito ce zai taɓa iyayenka da kai yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Duk duniya ba ne fa Amina san ɗanta annabi Muhammadu.
Babu. Babu.
Duk duniya ba ne fa Abdullahi san annabi Muhammadu. Ko akwai?
Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
Aka taɓa su ka zo ka ce na kare.
La ilaha.
Annabi yana kallon ka, yana jin ka.
La ilaha.
Haka hadisi inuna mana.
Na'am.
Ko yanzu kai annabi magana kai ma salati sai Allah ya ce gashi dai ma salati.
La ilaha illallah.
To duk abun nan da ake wa manzon Allah sai Allah ya tashi annabi ya tashi hakun kama ce gashi.
Sallallahu La ilaha illallah. Mun gode.
Na taɓa gaya muku Qur'ani sai ce wala tazibanna allazina qutilu fi sabil amwatan bal ahya'u inda rabbihim yurzaquna.
Na'am. Na'am.
Sai ake cewa sabai sun mutu, Allah ce ba su mutu ba. Ba su mutu ba. Kaji ba?
La ilaha illallah.
Sai ma da Allah i faɗa. Wala tasibanna allazina qutilu fi sabil amwatan. Kakkui zaton wa'inda aka kashe a gun la ilaha illallah ga annabi Muhammadu a tsaye, kuyi zaton amwatan matattu ne.
Muhammadu Sallallahu alaihi
Allah ce bal ahya'un Rayayyu ne inda rabbihim, wajen Ubangiji, yurzaquna.
wasallam.
Allah ce mu ba su ci, mu ba su sha a ruhi, su kewaye duniya, sannan mu da su farfajiyar mu. To sun zauna da annabi, sun samu wannan albarka, ya albarkaci kuma annabi Muhammad ya take kake jin agun Allah.
Sallallahu alaihi
Shi sa to duk wanda ya riƙe wannan annabin ya tsira a duniya, ya tsira a lahira, ya gama a duniya, ya gama a lahira. Sai kuma an je ranar. Shi sa kaji ina cewa shi Alhaji Kabiru Sani Gwal LKY, Allah ya mata goma shi tun yana duniya, ya ga abin da Allah ya masa. Kowa nasa ne, wancan izo gunsa, wannan izo gunsa, wancan izo gunsa. Kuma in ka sake ba san annabi ne ya kaka gunsa ba, iga ne wallahi sai kun bata da sai kai ma kuma bai kula ka ba. Amma kar ka taba masa shashin annabi, kar ka taba masa sabon annabi, kar ka taba masa Ahlul Baiti, kar ka taba masa matayen annabi, iyayenmu. Bare kuma a zo kan jagora shugaba. Ai kaga Allah ya masa albarka, Allah ya mahaifiyarsa albarka, Allah ya ƴaƴansa da matansa albarka, yaransa albarka, masu zama da shi ma duk suna cikin albarkar. Ai wa iza sakkara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada.
La ilaha illallah.
Ba haka malam Shehu ce ba?
Shehu Allah ya
Yace in Allah baka mai arziki, kai ma ka zama mai arziki. To Allah ya bashi mai arziki, mai inawa ya zama mai arziki. Allah ƙara mana ƙaunar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
‘Yan uwa, sai gobe za mu ci gaba da magana annabi Isa ɗan Maryam. Insha Allahu.
Na'am.
Annabawan nan na ce muku za a faɗi wasu daga ciki insha Allahu. Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi. Mai salati ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.